Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. A yau ma dai muna jamhuriyar Nijar, inda muke tare da zantaka da kuma bayanai kan al'amuran da suke kaiwa suke komowa dangance da gagarumin taron majalisar shawarwari ta ƙasa wacce aka buɗe cikin mako 2 kenan wanda muke ciki, inda ake sa ran za a rufe wannan taro a cikin ranar Asabar ɗinnan da za mu shiga. To a don haka dai abubuwa da dama da suka faru, al'umma na ta miƙa tambayoyinsu game da wannan taro da kuma halin da ake ciki a halin yanzu. A yanzu haka dai ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Malam Hassan shi ke tare da jawabi daki-daki, dalla-dalla, inda ya fayyace wa al'umma irin matsayin da ake kai a yanzu da kuma irin halin da ake ciki a yanzu da kuma irin matakan da aka ɗauka a halin yanzu duk dai a majalisar mashawartan ta ƙasa, wanda a yanzu haka dai ya fito mana da abubuwan domin mu kula mu kuma hankalta, mu san inda aka kwana da kuma inda za a tashi. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya taimaki wannan tafiya ta gwamnatin CNSP. Wayannan majalisar mashawarta da aka tanada, Allah Ubangiji ya ba su ikon kawo shawarwari nagari wanda za su fitar da jamhuriyar Nijar daga cikin ƙangi su jefa ta cikin hali na jin daɗi da walwala. Cikin mako biyun nan dai an gudanar da al'amura da dama a cikin wannan zaure na CCR, wanda a yanzu haka dai al'umma za su ji daɗin wannan tafiya da zarar an soma ta. Muna fata Allah ya taimake mu, ya ba mu dama wajen kawo gudunmawa da kuma ba da haɗin kai domin wannan tafiya ta ɗore da kuma tabbatar da ci gaba mai ɗorewa. Don nan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Juma'a, yau Vendredi, ranar Juma'a 15 ga wata na ɗaya na Musulunci, Al-Muharram, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 11 ga wata na bakwai, miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, yau za mu yi takaitaccen bayani akan tambayoyi waɗanda al'umma musulmi na Nijar suke yi. Shin ana ci gaba da zaman majalisa ko zaman majalisa na CCR, Conseil Consultatif, ya tsaya? To alhamdulillah, sai ku marmatso ku samu amsoshin tambayoyinku. Tabbaci hakikan tun 28 ga watan da ya mutu aka buɗe wannan zama na majalisa ta CCR, Conseil Consultatif pour la Refondation. Yau ana cikin sati na biyu, ayi sati guda daga samedi zuwa vendredi, aka ɗauka kuma daga ainihin wato vendredi zuwa yau vendredi. Yanzu kenan cikin sati na biyu ake ana gabatar da wannan zama wanda ya haɗa 'yan majalisa 194 wanda suka zo daga sassa daban-daban na Nijar, birni da ƙauye, domin taimakawa da ba da shawarwari masu kyau ga mai girma shugaban ƙasa Général d'Armée, Président de la République du Niger, Abdurrahman Tchiani. To ala ayi hali, alhamdulillah, gobe samedi 12 ga wannan wata na bakwai za a rufe wannan zama, za a yi cérémonie de clôture.
Kenan za a ruhe zama a gobe. Kenan dama wannan zama za a dinga yin shi ne tsawon kwana 15 su biyu a cikin shekara. Sa'an nan in buƙata ta taso ta a kirai al'umma domin su tattauna akan wasu matsaloli, za a ci gaba da yin zama wanda ana yin shi ne tsawon kwana 5 a cikin kowane lokacin da aka kire mutane. To alhamdulillah, wannan zama ya kawo ci gaba mai kyau, domin kai kanka da ke zamna a wannan majalisa za ka ji daɗi, abin zai ƙayatar da kai, hankalinka zai kwanta, za ka ƙara kishin ƙasar Nijar yayin da kake ganin al'umma suna miƙewa suna faɗin ra'ayoyukansu da matsaloli yankunansu da shawarwari masu kyau domin a sa su a cikin refondation. A shekaran jiya sarakin gargajiya gaba ɗaya waɗanda suke kusan 13 suka wakilci al'ummarsu a yanki daban-daban na Nijar sun miƙe ɗaya bayan ɗaya a cikin asambile, sun kawo matsaloli na yankunansu da al'ummarsu, kuma sun ba da shawarwari da jan hankali da yin nasiha mai kyau da tunatar da ainihin wato al'ummarsu girman Allah, da tunatar da al'ummarsu wato matsayin zalunci, da tunatar da al'ummarsu mayar da hankalinsu da tunaninsu da yin addu'a domin taimakon wannan ƙasa da waɗannan shugabanni. Alhamdulillah, sarakin gargajiya ba abin da za a yi musu sai godiya, suna nan matsayinsu na uwayen al'umma, sun ba da shawarwari masu kyau, sun yi nasiha, sun faɗi matsalolin yankunansu. Kuma ake kirawowar ma'ilimta masana daga waje waɗanda babu su a cikin majalisa, amma masana ne waɗanda suka yi fice a cikin Nijar game da al'amurra na tattalin arziki, game da tsaro, game da kaza, game da kaza. Sun zo su ma ɗaya bayan ɗaya ana zakkuwa da su, suna tattaunawa, suna waye ma al'umma kai, suna ba da shawarwari da hanyoyin da ya kamata a bi domin a ceci wannan ƙasa. Farfinir aka zo aka yi ainihin wato commission commission wanda aka yi su kusan guda shidda. Akwai géopolitique, akwai sécurité, akwai éducation, santé, affaires sociales, wajen guda shidda aka yi su. Aka yi kwana 2 ana wannan commission commission, kowace commission nata yanki daban. Su ma alhamdulillah sun ba da sakamako mai kyau, sun haɗu kowane bisa ga yankin da ya ɗauka aka ɗora shi. In education na harka ilimi, sun ba da matsaloli da ke da kwai a cikin ilimi na ƙasar Nijar da karantarwa. In affaires sociales na abubuwan da suka shahi al'umma da sarwansu, an ba da shawarwari. In santé ne, an ba da shawarwari. In sécurité ne, an ba da shawarwari, wanda yau ɗin nan za a zo a ka sakamako a cikin assemblée, wanda tun daga ranar Talata narba a yi wannan commission commission domin a kawo matsaloli waɗanda za a ceci ƙasar Nijar da abubuwan da ake fuskanta domin a kai su ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. An gabatar da wannan mardi, mercredi, a abin nan mercredi, jeudi kenan, shekaran jiya da jiya. Yau Juma'a za a zo da su a cikin asambile a karanta kowane commission abin da suka zo da shi da kuma irin shawarwarin da suka ba da domin refondation da a ceci wannan ƙasa ta Nijar kafin a kai su ga magabata. Saboda haka muna ma Allah Maɗaukakin sarki godiya, kuma kamar yadda ni gabatar muku, wayannan bayan Allah da aka haɗa huskokinsu a cikin wannan asambile da sunan conseiller consultatif, wato dukkaninsu suna da wuta kishi a cikin zuciyoyinsu. Kuma mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya yarda da suna, ya naɗa su, ya amince cewa su ba su shawara. Domin matsayin conseiller yana da girma.
Duk mutumin da ka ce wani na aje ka matsayin ka bani shawara, duk abin da yake mai kyau ka faɗa mini, duk abin da bai da kyau ka faɗa mini, to ya nuna amintacce kake ga wannan mutum. Saboda haka insha Allahu muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon sauke wannan amana. Allah ya muna jagora, Allah ya taimake mu, kuma Allah ya sa talaka ya gani a ƙasa ya ji daɗi, ya yi godiya da wannan majalisa ta CCR da aka sa a ƙasarmu ta Nijar. Allah ka tsare mana ƙasarmu ta Nijar, Allah ka taimaki shugabanninmu, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. Wannan shine abin da dare da rana muke da buƙata ga al'umma, a ci gaba da yin addu'a, a ci gaba da yin addu'a a cikin masallacin ne, a masallacin ne na Juma'a, a wurin ayyuka na alkhairi da ya an buɗe addu'a a sa ƙasar Nijar, a sa shugabannin Nijar. Allah ya taimake mu, ya taimaki ƙasar mu ta Nijar. Da izinin Allah, addu'o'in da kuke yi dare da rana su suka buwa yadda ƙasar Nijar, maƙiya Allah, maƙiya ƙasar Nijar suka kasa yanda za su da ƙasar Nijar. Yau ga sunan sai kumyata suke yi, kamar da wata rana mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya ce sun rige sun kumyata, Allah ya kumyata shi su. To za ku ci gaba da ganin kumyarsu, saboda ba akan daidai suke ba, ba fata suke ta alkhairi a cikin zuciyoyinsu ba, ba fata suke ta alkhairi ga ƙasar Nijar ba, kuma ba fata wai mulki ya ci gaba ya yi kyawu ga talakan Nijar. Kullum abin da suke fata mummuna, in ayi kyaukyawa ba za su faɗi ba, mummuna ko daidai da ƙwayar zarra na shi za su tallata ma al'umma, wanda yanzu alhamdulillah al'ummar Nijar su waye sun fahimci inda ake. To Allah ka taimake mu, Allah ka karfafe mu, Allah ka wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wannan kenan jadawalin al'amuran da suka afku ko kuma suke wanzuwa a cikin wannan zaure na taron majalisar mashawarta ta ƙasa, wanda ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Malam Hassan ya kawo gudunmawarsa domin wayar da kan al'umma da kuma faɗakar da kan al'umma kan inda aka dosa da kuma inda aka kwana, bayan tambayoyi da dama da suke wanzuwa daga bakin al'umma kan irin halin da ake ciki, wanda a yanzu haka dai an tafi mako 2 ana wannan tattaunawa da kuma gabatar da wannan taro domin fitar da a'i da karogo, kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa, a fitar da jamhuriyar Nijar daga cikin duhu ta dawo cikin haske, ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdurrahman Tchiani, wanda a yanzu dai tafiya ce ta girka sabuwar jamhuriyar Nijar, tafiya ce ta mashawarta, tafiya ce wacce aka shigo da al'ummar ƙasa domin ba da gudunmawarsu don cimma matsaya da kuma cimma inda ake so a je. Haƙiƙa wannan gwamnati gwamnati ce ta musamman, gwamnati ce mai kawo al'amura daban-daban wanda take yin su a buɗe, ba kamar zamanin mulkin demokuraɗiyya ba, mulki na 'yan kama karya, mulki na 'yan burguzu, mulki na 'yan handama da wawa kere. To Allah ka ƙara kiyaye mu, ka ƙara tsare mu da wannan baƙi da kuma zaluncin ire-iren waɗannan mulkuna da ake faman yi a faɗin Afirka, ba ma iya Nijar, Mali, Burkina da suka samu suka fita daga cikin wannan hali ba. Allah ka taimaki ƙasashenmu, ka kawo mana mafita da sauƙi da rangwame akan dukkan al'amuranmu na yau da kullum. Ka taimaki gwamnatocin Nijar, Mali, Burkina akan wannan aniya tasu ta tsaida da gaskiya da kuma tsaida da adalci a faɗin ƙasashen Nijar, Mali, Burkina. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Don nan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ku.